Rakiyar gawa da motar da za ta ɗauki gawa da wani abubuwa da za ka yi dukkanin masifa sai ta shafe saboda haka har a tsaya ana tunanin cewa wai wagga jam'iyya da ake tafiya da ita yanzu. Sunana Abdullahi Hayatu, ban haihen Mabera. Ana mini sunan Bafarawan Gabas a tsari na siyasa. Ni ɗan kasuwa ne kuma ɗan jihar Sokoto. Kuma gwargwadon zarafi a iya yawace-yawace da nake yi na neman halali na, kusan kusurwa huɗu a Najeriya babu inda ban shiga ba don neman harkar inganta kasuwanci na da inganta rayuwata. Har Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaddari na shigo cikin tsari na harkar siyasa da ya kamata a ce na shigo na ba da tawa gudunmawa na ci gaban jihata da local government ita da al'ummata da ƙasata baki ɗaya. Gaskiya jam'iyyar ADC da muke yi, especially a jihar Sokoto da kuma ƙasa baki ɗaya, muna dogara ne akan waɗansu hujjoji masu ƙarfi waɗanda ya kamata a ce mun mika. Misali, ni a matsayina na Abdullahi Hayatu kuma ɗan asalin jihar Sokoto, akwai wani bawan Allah da ke siyasa da ni jona siyasa a ƙarƙashi ne a wannan ƙarni, ba ƙarni na farko ba. Don wancan siyasar da aka yi, mun yi siyasa tare da su Alhaji Ibrahim Gusau, Allah shi gan shi, su Turakin Sokoto Alhaji Shehu Shagari, Allah shi gafarta mishi. So yanzu kuma yanayi ya kama a Sakkwatanci, wanda a jagoran mu na haƙiƙani a harkar siyasa, mai girma Alhaji Aminu Waziri Tambuwal, sanatan ɗin Sokoto ta Yamma. So ni cikakken ɗan ADC na a tsarin yanayi na yanzu. Kuma ita jam'iyyar ADC an ƙirƙiro ta ne da niyyar a ceto al'ummar Najeriya da al'ummar jihar Sokoto da sauran waɗansu ma ƙasashe da suke da maƙwabtaka da mu. Saboda yanayin da Najeriya ta shiga da irin halin da take ciki, tana buƙatar ingantaccen tsari da ingantattun 'yan siyasa da waɗanda ke kishin al'umma da tsarin rayuwa addinanmu da muka gada, addinin Musulunci da addinin Kiristanci. To gaskiya, in dai har za a yi magana kuma ka yi adalci akan magana, daga ran da APC ta kori PDP ta shigo tana jagorancin Najeriya, to ban tsammani in dai za ka wa kanka adalci, ba son zuciya za ka gino gare shi ba, kai ka san ba gaba an ka sami ci ba, baya an ka sami ci, kuma bayan nan kuma ƙwarai da gaske. Sannan wanda ya fara amfana da jam'iyyar APC shine marigayi, Allah shi gafarta mishi, Alhaji Muhammadu Buhari. Shi ya fara riƙa kujerar shugaban ƙasa a ƙarƙashinta. Tun sadda ya shige ta, ya ja hankalinmu, ya ta nuna mana ga tsarin da ya kamata mu fahimta, amma dai da yake lokaci ya yi mana ba mu gane ba sai da sun ka shigo. Ya nuna mana jiki magayi. Jiki magayi kalma ce wadda duk Bahaushe ko mai jin Hausa zai fassara ta, ya san masiba ake nuhi da jiki magayi. Jikinka zai faɗa maka matsalar da za ka fuskanta. To duk abin da kai jikinka zai faɗa maka, kai ka san duk sauran sassan jikinka babu wanda bai cikin matsala. To kuma a halin da muke ciki yanzu, in dai za mu kan mu adalci, ba son zuciya ba, yau babu ɗan Najeriya da a cikin walwala, in dai ba wani ne wanda ya zauna cikin wani tubali na son zuciya ba yana cin riba wannan abin. Yau an waye gari duk da gawa tana cikin wani yanayi na matsala, domin ni yau in ka ce za ka ɗauki gawa daga gidan rakiyar gawa da motar da za ta ɗauki gawa da wani abubuwa da za ka yi, dukkaninsu masiba sai ta shahe su. Wagga masibar da muke ciki ta tsadar rayuwa sai ta shahe wannan. Saboda haka har a tsaya ana tunanin cewa wai wagga jam'iyya da ake tahiya da ita yanzu akwai wani tubale guda ta aza na alkhairi, to laran kai sai dai ban kisha ba a dama. Ita rayuwa duk yadda ka samu kanka, to kana iya tsintar wani wannan abin alheri na gare shi. Amma in za mu ƙirga 'yan Najeriya tsantsagaronsu, Ko Kirista ne kai, ko Musulmi ne kai, ko baka da addini kai, masibar da wagga tahiya ta jawo ma al'umma, hankali bai ma iya ɗaukar ta. Ai ya ta abin da ya kamata ka fahimta, wato sau da yawa kana cikin wani yanayi, za ka samu kanka cikin wani yanayi, ka gane yanayin da kake a da ya yi wanda kake yanzu, ka koma da na sanin kasancewa inda kake, ka koma inda ka hito. So yanzu in muka kaddara, hajiya, duk wanda kake kallon yau a ce maka don Allah an baka dama, kai personally ko kai waye ne, don Allah ka koma irin karnin da jam'iyyar PDP misali ta jagorance mu yau, ko gawa za ka tasowa da wadda Allah ya amsa lokacin jam'iyyar PDP na jagoranci da wadda ta tafi yanzu a wanga karni da ake ciki, za a ga wacce ta tafi samun ni'ima ko ga rakiya. Yanzu nan kai da Allah ya tambaye ka, yau Allah ya baka ɗiya mace ta kai matsayin budurwa wadda ake buƙatar ta yi aure, sai aka waye gari mutum guda ne tallin tal ka zuwa inda take taɗi. Kai ka san ya kamata ka bincike wace tarbiyya ka bata, ko wani kwarjini gare ta, ko wani irin kyawu gare ta. Saboda haka ita jam'iyyar ADC budurwa ce kammalalla, ingantacciya, wadda ta dace da yanayin zamani, wadda ta dace da irin buƙatar da ake da ita a yanzu. Saboda haka inda yau a ce ma ni personally, a ce mini jihar Sokoto dan takara guda ADC, ni wallahi ko in ta bani, saboda na san ba ta da kwarjini. So saboda haka ita jam'iyya in kaga ana a baka ji abin da wangan ga marigayi Mamman Shata bace, Allah ya ji kanshi, yawan mutane su ne kasuwa, mu a raba mu da tarin ruhuna. Ashe ko kaga dan adam, duk inda kaga dan adam na gwagwarmaya zuwa, to ba sai an faɗa maka. Hajiya, siyasa da ke gani lisahin ta wuya gari, wanda duk zai iya zama maƙiyinka gobe yana iya zama masoyinka a siyasanci. Saboda haka fita Peter Obi ko Kwankwaso, wancan karo da muka yi zaɓe ba tare da su mun kai ba. Idan za a yi adalci akan ƙuri'ar da muka samu, wadda mai girma Alhaji Atiku Abubakar ya samu, aka tsaya tsakani da Allah, ke san ba ka da mu zaɓe ba, amma dai an yi amfani da wata dama wadda akwai, an gwada mana an dabaru, kuma mun hankura da dabarun da muka yi, saboda ba 'yan do or die muke ba ga dole sai mun zama shugabanni. Abinda muka kishi al'ummanmu, ƙasanmu, mahitar rayuwa sauran al'umma. Da haka ga da aka yi dabarun da ake yi, aka gama, aka je har kotu, kotu ta ce gashi, muka yarda da wannan hukunci don masu a kotu da'a muke. Amma dai ke san wancan zaɓen da muka yi babu Peter Obi tare da mu, babu Kwankwaso tare da mu. Amma farko wancan karo da an kai Atiku da Peter Obi, ke san tasirin da abin yi. Magana EFCC ko ICPC ko duk abin da ka auna, ni duk waɗannan ba su cikin ajanda ta a harkar siyasa ko tunani na ko abin da zai tattame da hankali. Ni dai all what I know, duk abin da ya shafi hukuma, yana da wuya hukuma ta zamna ta ce gaba ɗaya ta ginu akan ƙarya 100%, amma tana amfani da wata ƙaramar kusuwa ta faɗaɗa ta domin ta ci wani guri nata. Sannan ta jiya duniya, duniya gwagwarmaya ita. Duk lokacin da kake son kawa al'umma mahita, hakawa kanka mahita, dole sai ka cire tsoron abu biyu zuwa uku. Duk dai wanda zai yi gwagwarmaya ta harkar gaskiya, to la ya cire tsoron gidan yari. Duk wanda ke neman wa al'umma mahita, shi aji kullum tunani ne ya zauna cikin kwanciyar hankali, babu hitina. Ita tsaye da gaskiya da tsaye da ya kamata, duk turaku a gare su masu hatsarin gaske, amma duk lokacin da Allah Subhanahu Wata'ala ya kaddari aka samu tsallake wannan, to kuma alheri za a cimma gaba. Wato hajiya, mu tsaya mu gaya muka mu gaskiya, duk abin da ke sani lokaci ka yi ne. In ka ce ɗan siyasa sai ya zamna daga farkon zaɓen da ka yi mai har zuwa ƙarshen zaɓen da ka yi mai jiran ka kai shi kula da kai, to ƙarya haka da ma ba ɗan siyasa haka ba. Shi ƙwararren ɗan siyasa wanda ka siyasa ba jiran ya kai wanda ya zaɓa shi zo shi ba shi welfare ba ko shi mai wani abu. No, menene ka gina wanda al'umma zai sa su ji daɗin wannan rayuwar tasu? 'Yan siyasa ma abin da ke damu mahi yawa, sai su mai da siyasa abin talla ko abin kasuwanci ko abin saisuwa. Wannan ba shi a siyasa ba. Wallahi hajiya, Wallahi ban san mahaluki guda da ke iya kawo mini kuɗi a nan falo na ko a gidana ko a wani wuri ya ce gashi ya bani wai don in yi mai siyasa. A'a, ni da ka zo zan faɗa maka siyasa za ka yi, eh, zan kalli CV ɗinka na cancantar ka, abin da ake da buƙata. To don Allah, wanga tallar da ka kawo mini taka da jam'iyyar ka ko da a siyasar ka, na gamsu da ita. To don Allah ka bani dama in sa hannun jari. Hannun jarin nan ya danganta, ƙuri'a ta ni sama, energy ɗina ni sama, wasu ni biɗo maka, aljihuna na yi amfani da shi, baki na na yi amfani da shi. Hannun jari ne is hannun jari. So amma kuskure ne mu maida wai da kawo kujera abin da aka so lalurorin 'yan adam naka su dawo bisa ga kanka. To wallahi wannan ba zai yiwu ba. Sannan in ba mu dawo daga irin rakiyar wannan siyasa ba, wallahi hajiya, babu ran da za mu cimma na abin da ka shawara ɗaya ne: duk ɗan siyasa ya ginu akan aƙida. Ita aƙida ita a siyasa. Aƙidan nan kuma ya zama duk wanda za ka bi akan harkar siyasa, ka kalli CV ne da cancanta ta. Kar ka tsaya kana kallon ƙanena ko wana ko abokina ko makwabcina ko ɗana. Jagoranci ba haka yake ba. Jagoranci wanga ya cancanci shirki wagga kujera, kuma yana da ilimin riƙonta, kuma yana da aƙidar taimaka ma al'umma tai su tsaya da ƙafafunsu. To wannan shi ne ke buƙata. Yanzu misali hajiya, in kika kalli jihohinmu na arewa, duk abin da zai sa al'umma su zama ingantattu wanda na muke da shi kasa. Amma in kika kalla, ko da wani lokaci za ki ga an raba mashin kaza, an raba mota kaza, an raba babur, an raba buhun shinkafa kaza. Yanzu haka za mu yi siyasar buhun shinkafa, mashin, mota, babu masana'anta ko guda wadda ɗan arewa zai ginu a kanta shi nemi nashi halar na kasuwanci. Hajiya, wutar lantarki ta zama mana bala'i, ruwan sha sun zama mana bala'i, ruwan mu'amala sun, hajiya, duk inda ke auna ta gayyare muke a arewacin Najeriya. Sannan mu tsaya muna tunanin wai gidan muka wani ya zo ya ba mu kyautar shinkafa ko ya ba mu kyautar mashin ko ya ba mu kyautar mota. Don haka muka zaɓe ka. Ka yi ƙoƙari arzikin da Allah ya ba jiha ka yi upgrading ɗin shi. Yanzu misali in ka ɗauki jihar Sokoto, hajiya, duk jihar Sokoto zage muke da arziki na siminti, na tafarnuwa, na mi, na mi, na mi, na mi, baki ya ma ƙirga arzikin da Allah zuba mana. Local arzikin mu ma, local one ma wanda zaki bi wanda mutanen mu na iya sarrafa shi. Wala hajiya, in kisa hannun jari wurin nan, wallahi baki san yadda za a zama nan gaba ba. Yanzu ko dam ɗin gwaran ɗai, wallahi gwaran ɗai tana ya gyara economy ɗin jihar Sokoto. Balantana yanzu duk in kin yi nan Shagari, duk mahi yawan Shagari Local Government bisa ga siminti take. In kin yi nan wajen Wamako su gashi nan, in kin yi nan wajen Dange Shuni gashi nan. So hajiya, don me ba a gina? Yanzu in kika bi BUA, mai faci ɗai mutum nawa ke cin arziki a ƙarƙashin faci, mai naɗe tafi abin da siminti, mai dafa abinci, mai mima. Yanzu in muna da BUA, kamfanin BUA wanda gwamnatin jihar Sokoto ta mallaka guda biyu ko uku, hajiya, mutum dubu nawa za su yi wurin nan? Sannan ita jihar Sokoto wani irin arziki a ba ta iya samu a wannan wuri? To don me za a mai da arzikinmu ga wasu abubuwa da ba su da wani unhwani gare mu? Yanzu idan kin lura abubuwan da gwamnatin jihar Sokoto ke yi, babu abu guda wanda a jihar Sokoto. Sannan in aka hidda 1 billion, aka hidda project, babu abin da zai tsaya cikin garin jihar Sokoto a cikin 1 billion ɗin nan, wallahi ba miliyan 100. Ƙaryen da za a sowa wani za a so shi, rodin da za a amfani, duk abin da ke auna kila yan banda ruwan ma yan ba ya sa ba sai mun waɗanda ke aikin sai sun yi borehole. Babu wani abu guda wanda ɗan jihar Sokoto na kirkiro shi da shi ne ake gina al'umma da shi. An ba arzikinmu lalace. Yanzu rodo a wayoyin ga da aka zagaye mu da su ko abin da ya kama da wannan, in kin bincika su a ita yan kudu ne ke duk abin da aka yi aiki da shi na yan kudu na. In an yi da 1 billion, kila labor din ma masu aikin ma in kin bincika ba Sokotawa ba ne. So wajibi da mu taho mu kirkiro. Yanzu an aka ce an inganta kamfanin da zai sarrafa tafarnuwa. Tafarnuwa wagga duk duniya babu inda ba a son ta. Gwaranyo, gada ile, gada Gwaranyo ko su suka yi kowa noman tafarnuwa. A sa arziki wurin, a inganta wurin, a kira tura, a kira wane ne su zo su zo arziki wurin. Ki gani mutum nawa zai tsaya Sokoto ya ci abinci? Samma sai mu zamna kawai arzikin da Allah ba mu da mun yi budget Kashi 75% budget ɗin jihar Sokoto barin kuɗin barin jihar Sokoto za su yi. To ya za a yi mu ci gaba? Kashi 75%, kai wallahi in kin bincika 80. In kawo mutum albashi a jihar Sokoto ina yi? Yanzu ki shiga bankunan mu, wallahi kayan ki ga Muhammadu ko Sani ko Garba ko Abubakar, sai ki iki Daniel, Emeka da sauran irin wasu jinsi daban. Arzikin mu su a riƙe da shi, kasuwancin mu su a riƙe da shi. Sannan wanda muka kware a kansa kuma an kawo mana harkar tsaro, babu noman, babu kiwon, karatun ya mutu. To hajiya, wace irin rayuwa, wace al'umma muke da su? Ta ya za a yi mu cimma nasara a haka? Yau yanzu in ki ɗauki local government ɗinmu 23 da gare mu, babu local government biyar waɗanda adda makarantu ne ingantattu. To haka sannan duk wanda a bisa kujerar ga, kowaye ne shi, da karatun gani ya hau kujerar ga, amma ya ƙi inganta mana shi. To za a mu cimma nasara? Mu gyara yanzu, za mu gyara waɗanda matsaloli. Akwai waɗanda an daga Allah, akwai kashi 75% matsalar mu ba daga Allah take ba, daga rashin lissafin mu ne da rashin bin ya kamata mu. Sannan in mun shekara muna hafshi wai Allah shi kawo mana wanga sauƙin, ba mu bi hanyar sauƙin ba, wallahi ƙarya ne. Ba ka taɓa ganin duk inda za ka wa Allah bincike a doron duniya da lahira, abu biyu ne yake aikatawa. Babu inda za ka bincike Allah ya aikata uku. Da ya yi duniya, sai ya ɗan adam bisa gare ta, sai ya zama da ƙarfin ilimi ne yake sarrafa duniya. Kai ko ɗan adam ka zamna ka yi bauta Allah bisa ga tsarin da ya dace. Dole ne komi tabi amzo ne guda, wani wuri Allah ka cika guda, wani wuri ɗan adam ka cikawa. Idan Allah subhanahu ta'ala da Allah subhanahu ta'ala ya sauka da da Qur'ani, yabba annabi, annabi ya hadisai, hadisai suka inganta, ijma'in malamai. To duk inda ka auna three arm zone ɗin nan, sai ka tambaye su haka. Wani wuri gurbi guda Allah ka cika shi, wani wuri barin ku yake ya muku gurbi biyu, ku za ku cika guda. So duk inda ba mu dawo ga irin waɗannan activity din ba, hajja, wallahi da wuya mu cimma nasara.